Akwai babban matsala a cikin tafiyar Tijjaniya. Akwai babban son kai da son zuciya a cikin tafiyar Tijjaniya, kuma yana da kyau mu tsaya mu gyara, mu tsaya mu duba, dan billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan matsalar da take tattare da mu, na rantse da Allah, idan ba mu gyara ta ba, sai an nemi Batijjani ɗaya an rasa a ban ƙasa, na rantse da girman Allah. Kuma babbar matsalar mu da son kanmu shine ba za a taɓa gyara mana kuskuren mu ba mu ɗauka ba, ba za a taɓa ba. Littattafanmu kuskure a ciki ba za a taɓa gaya mana ba. Kawai mun fi so a bar mu mu ci karanmu babu babbaka. In za ka zo ka rushe addinin Musulunci, billahi baya gaban mu, in dai baka taba mana shahunan mu ba, in dai baka taba mana malaman mu ba. Wannan aqidar tamu haka take. Duk wanda ya ce kuma ba haka ba, munafiki ne, zindiki ne, shege ne, ƙarya yake. In za ka taba mu, za ka taɓa malamanmu, za ka taɓa shehunanmu, to ba ma tare da kai. In za ka je ka rushe Musulunci, to ba mu da matsala da kai. Wannan haka yake. Me yasa a cikin Shi'a, ko kuma in ce me yasa Shi'a take mana ɗauke ɗaɗɗai? Malaman Shi'a ba za su taɓa fitowa su ce abin da muke kuskure ba ne, ba za su taɓa zuwa su ce abin da malamanmu suke faɗa kuskure ba ne. Kuma ɗan adam ajizi ne, dole fa ɗan adam ya kuskure, dole ɗan adam sai ya yi kuskure fa, dole ne. A cikin kowane littafi za a iya samun kuskure, amma banda Alƙur'ani mai girma mai tsarki ba, banda shi. Ko a cikin hadisai ana cewa wannan da ifi ne, wannan sahihi ne, to kaga akwai kuskure, ko ba haka ba? To malaman mu, shehunan mu, su ne kadai ba sa kuskure? Hadisai aka samu kuskure, ballantana malamai wanda suka zo bayan tabi'i tabi'ina. To malaman Shi'a ba za su taɓa fitowa su soke mu ba. Don haka muke ganin gwanda mu je mu faɗa Shi'a, ta fiye mana daɗi, ta fiye mana sauƙi. Amma kuma illar da suke yi wa addinin Musulunci tana da girman gaske. Ta me? Ta taɓa sahabbai, ta taɓa ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko. Na biyu, muna ganin cewa 'yan ƙalaƙato, malaman ƙalaƙato ba sa zuwa su taɓa malamanmu, ba sa zuwa su taɓa littattafanmu. Muke ganin alaƙar ƙalaƙato da Tijjaniya ta fi kusa. Saboda me? Saboda ba sa taɓa shehunanmu, amma kuma za su kore rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su ce sabon manzon Allah ba su inganta ba, za su ce matan manzon Allah ba su inganta ba, za su ce sallah ba ta inganta ba. Duk wani abu da aka rawaito shi daga manzon Allah, ya yi shi, ya yi ibadarsa, za a ce ai bai wajabta ba. Ba don komai ba, saboda ai sun ce hadisan duk ƙarya ne. Na farko kenan. Sannan na biyu, su kuma Ƙadiriya, su ma bugu da ƙari ba za su fito su ce mana abin da muke yi kuskure ba ne, abin da muke yi ba daidai ba ne. Sun zuba mana ido. Shi yasa muke ganin cewa gwanda mu je mu faɗa Ƙadiriya, saboda mai ba sa taɓa mana shahunnai, ba sa taɓa mana malamai, kuma ba sa kafirta mu. Ita kuma babbar matsalar Izala shine duk wani bincike na malamanmu, duk wani littafi na malamanmu, sai sun ɗauko, sun duba, sun bincika me kuskuren su faɗa, me ingancin su faɗa. Wanda muka hau na ba daidai ba su kafirta mu, wanda muka hau na daidai su ce kuma gashi mun yi daidai. Shine babban matsalar su. Kuma yana da kyau a ce, na rantse da Allah, duk wani Batijjani idan su ya riga ya buɗe, kunnen su ya buɗe, idan su ya buɗe, kunnen su ya buɗe. Shi'a ba gidan Tijjanawa bace, Kalakata ba gidan Tijjanawa bace, Kadiriya ba gidan Tijjanawa bace. Idan ma akwai wata ɗariƙa da ta fi kusa da mu, mu je mu haɗu mu zauna mu ga me ya kamata ni, ina ga wallahi azimu ba ta wuce Izala ba, na rantse da girman Allah, a iya fahimta ta. Tunda babbar dai matsalar dai akan malamanmu ne, akan shehunanmu. To shehunan nan namu, tunda dai ba annabawa ba ne, me zai hana a zauna a duba me kuskuren, a fito da shi, me daidai din a gyara shi? Yana da kyau a ce gaskiya in ka ganta ko a ɗakin kuce, ko a ɗakin kuce, ka ɗauke ta a matsayin gaskiya. Haka zalika in ka ga ƙarya, ka nuna ƙarya ce ko a cikin ɗakin kuce. Na rantsa da girman Allah, mahaifina wanda ya haife ni, mahaifina wanda ya haife ni zai zo da abun da ya saba na gaskiya, na rantsa da Allah ba zan bisa ba. Wanda ya fi kowa a zahiri a yanzu, iya uwata da ubana, to za su zo da abu na san kai, zan nuna musu cewa abin nan fa da suka yi fa ya kamata a duba a gyara, da lafazi mai daɗi. Amma na rantse da girman Allah, mutanen nan ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakaninmu da su. Allah ya ji kan Malam Junaidu, ba dan ya mutu ba, ya fito ya yi magana, ya ci alaƙar Tijjaniya tsakaninmu da 'yan Shi'a da 'yan Kalakato ba mu da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa, amma babi na rayuwa na zaman duniya za mu zauna mai mutunci, amma ban da haka ba mu da wata alaƙa ta addini da su, babu. Amma wasu munafukan zindiƙai 'yan cikin Tijjaniya wai sai su dinga ganin cewa wai ai gwanda Kala Kato wai da Izala gwanda, ya ma take da suna, Shi'a da Izala. To ku je ku fada, wallahi ka fado daga saman bishiya ne ka zarce rijiya. Wanda ya kore rayuwar manzon Allah, duk wani abu da annabi ya ibadarsa aka rubuta ya ce babu shi, kawai Alkur'ani zai bi zalla. Ka so uba baka so ɗa ba, ko kuma ka so ɗa baka so uba ba, wannan soyayya ƙarya ce. Dole in ka so Allah sai ka so manzon Allah, dole in ka so manzon Allah sai ka so Allah. Babu yadda za a yi rayuwar ta yi babu ɗaya. Allah shi ake bautawa, shi ya halicce mu, manzon Allah bawansa ne, shi ya aiko shi. In ka ce baka yarda da manzon Allah ba, to baka yarda da Allah ba. Tunda ta za ka gane Allah baka yarda da manzon Allah ba? Ka ce kuma ka yarda da Allah amma baka yarda da manzon Allah ba, to ta za a ka gane cewa wannan saƙon Allah ne ya aiko shi tunda baka yarda da manzon Allah din ba? Wannan babbar aƙidar matsalar Kalakata shine a kwana a tashi an kore hadisai, to wallahi za a ce to wai waye ma zo da Alƙur'ani? To ai babu hadisan da suka tabbatar da ma waye zo da Alƙur'ani. To kaga ana kore hadisai, za a ce to ai babu ma wanda ya zo da Alƙur'ani. Kaga shikenan an koma kafirci. Kwangilar da ya an so ta tabbata. Kai mutane mu waye, wallahi mu ba gidadawa bane. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.